Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su masu sauƙi ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu kawo muku ganyen darbejiya, wannan ganyen maina wanda da Turanci ake ce mar neem leaves. So wannan ganyen darbejiyan, ganyen maina, yanda za ku yi amfani da shi ku magance wasu matsaloli naku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Kun gan shi? Kun gan shi? Kun ga yanda yake? Wannan shi ne ganyen darbejiya. Kun gan shi? Kun gan shi? Yana nan a ƙasar Hausa sosai, wasu sun san shi, yana da ɗaci in an tauna shi. So za mu faɗi yanda za a yi amfani da shi a magance matsaloli, misali wanda suke fama da kaushi a hannu. Kaushi a hannu. Kun ga kamar yadda hannuna yake? Kun ga? Idan mutum ya lura da kyau zai ga yana ɗan yin saɓa, yana ɗan yin saɓa. Kun ga ni ma hannuna yana ɗan yin saɓa? To yanda za ku yi maganin irin wannan saɓar da irin hannun da baya laushi da hannun da yake yawan bushewa da kuma hannun da yake dai ba laushi kuma ba laushi kuma ba wannan ɗin ba daɗin taɓawa. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allahu wannan hanya muka kawo mai sauƙi, hanya mai sauƙi da za ki yi amfani da ita ki magance wannan matsalan ba tare da kin sha wata wahala ba. Hanya simple, hanya wadda ba ta da wahala. Kawai abin da za ki yi shi ne ki nema ‘ya'yan wannan ganyen. In kika neme su, in kika neme su ki ɗan jiƙa su a ruwa. In kika ɗan jiƙa su a ruwa sai ki samu ɗan ƙaramin turmi ko irin turmin ƙarfe haka, sai ki samu sai ki sa su a ciki, sai ki jajjaga, ki jajjaga, ki jajjaga, ki daddaka su kenan, ki daddaka, ki daddaka, ki daddaka har sai sun ɗan mommotse sosai, ruwa ya ɗan fita a jikinsu. To wannan ruwan da ya fita a jikinsu shi za kina ɗiba kina goge hannunki da shi, kina goge hannunki da shi, sai ki bar shi a hannunki. Misali za ki iya awa 2 kafin ki ci abinci ko kafin ki yi wanka, sai ki sa ki goggoge, ki goggoga a hannunki ko ina hannunki, tafin hannunki ki shashshafa. In kika shashshafa sai ki bar shi, in yayi kamar awa 1 ko 2 ya bushe da kanshi sai kina wannan. Ni ma kun ga hannuna da yanda yake, da ya fi haka, amma da na ɗan shafa, da nake ɗan shafa mar man maina, to shi ne yake ɗan raguwa. Kun ga bayan shi wannan in aka jajjaga manta ma yana yi cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.